Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Kishiya ce Sila, kashi na 37. Da haka ta samu ta lallaɓa ta akan ba sai ta zo gidan ba, don ita a yanzu ma ta manta da damuwar mahaifinsu. Don bayan ƙaramar sallah da sati, Muntari ya tura aka kai kuɗin aurenta, wanda da ya ce Abba ya karɓa, amma ya ce sai an kai Bici wajen dangin ubanta. Yayin da ta ga mahaifin nata ya sauko yana sauraron ta, ta yi zaton komai ya wuce. Ta share hawayenta ta yi kwafa. Tabbas wannan faɗan bai ƙare ba, don kuwa sai ta rama. Idan har bata samu dama ta ji mata ciwo ba, to sai ta san gulmar da ta yi aka kore ta daga gidan, tunda ba gidan ubanta ba ne da har take mata gori. Ranar da haka Zulaiha ta wuni a ɗaki don ko abinci bata fito ta ci ba. Sai bayan 11 na dare ta tabbatar kowa ya kwanta, sannan ta fito ta shiga kicin ta samu abin da ta ci. Shi kuwa Abu bayan ya dawo, sa sau da ya a gaba, ya sake mata faɗa yana nuna mata girman kuskuren da ta yi. Da haka kwana tai tana mita yadda Abu ya mai da ita kullum aka yi abu, to ita ce mai laifi. Abu ɗaya ne yake bata nutsuwa idan ta tuna ta janyo wa Zulaiha gocewar ƙashi. Gani take wannan ya isa dalilin da zai sa Zulaiha ta ji tsoron sake mata gulma. Yadda suka kwana zukatansu da damuwa, ita ma haka Sa'a ta kwana. Wannan labari da Zulaiha ta bata ya ɗaga mata hankali. Faɗa har da gota ƙashi? Ita Sauda nan wai wace irin ‘yar daba ce ne? Da ya auro ta tunani take za su zo su yi yadda suke so. Amma yanzu ganin take gara ma rabu da wannan ƙaramin mara hankalin. Ba ta son abin da zai zo a koro mata Zulaiha. Domin muddin ta dawo, to mahaifinta ba zai bari ta ƙarasa karatun ba, zai ba Muntari dama a ƙarasa magana a ɗaura aure. Tunda shi ma Muntarin tun da ya kawo kuɗi, ya ce wa Zulaihan ya shirya. Ita ce take dakatar da shi tana nuna masa ta fi son ta gama karatunta. Ba ta jin za ta iya haɗa aure, haihuwa da karatu. Da yadda ta ga Sauda tana wahala, ita ta san ba za ta iya ba. Don haka dole gobe ta je ta ba yayan haƙuri, in ya so daga baya ta san yadda za ta yi, don sai ta gyara wannan Sauda zama. Haka ta kwana tana tafka da warwara ita kaɗai. Dan ƙarfe 6 na safe ta kama hanya, don ta fi so ta je ta samu Abban a gida. Da haka kafin ƙarfe 8 tana bakin gate ɗin gidan. Dawowarsa kenan daga kai yara makaranta, yana ƙoƙarin fitowa daga mota ta turo gate ɗin ta shigo. Har wajen shi ta ƙarasa yana ƙoƙarin kulle mota. A'a, Sa'a ke ce da sassafen nan? I yaya, fita za ka yi ne? A'a, na dawo ne daga kai yara makaranta. Shigo mu je ciki. Ya wuce tana biye da shi suka shiga falon Sauda suka zauna. Babu kowa a falon da yake yin lecture ɗin ƙarfe 8 ce da ita, da haka tana ɗaki tana shirya. A nan ya zauna a falon suka gaisa da Sa'a, kafin ya tambaye ta dalilin zuwanta. Ta ce yaya zuwa ne dama na baka haƙuri kai da umman suna wara. Na ji abin da suka ita da ‘'yan riƙon tata. Ya gyara zama ya jingina da kujera, don bai yi zaton Sa'a za ta ba da haƙuri ba. Ya zaton zuwa ta a ci gaba da rigima. Ai da ma kin yi zamanki. Aikin yarinta suka yi da rashin hankali. Amma insha Allah komai ya wuce. Ni ban san me yake damun Zulaiha ba. Ita kuma umman Nawarin da ta faɗa min tana yi mata wani abu ba daidai ba, da ta na tsawatar a kai. Ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito ta shirya tsaf, Hanan da Faffa suna biye da ita. Ta ɗan yi tiris da ta ga Sa'a kafin ta ƙarasa. Ko bata ce komai ba ta san abin da ya kawo ta. Da haka a shirye ta ƙaraso. Tana ta wani gatsi ne fuska ta amsa gaisuwar Sa'a. Ta shiga ɗakin Abban don ta ɗauko kuɗin makaranta da ya saba ajiye mata duk safiya a kan durowar ɗaki. Ta fito ba tare da ta ce da su komai ba, ta nufi ƙofa za ta fice. Abban ya ce ki zo Sa'a tana son ganin ki. Bata amsa ba ta dawo ta zauna a kusa da Abban. Sa'an ta haɗe wani malolan takaici da ya tokare mata makogaro, ta ce dama Umma Nawara zuwa ne in ba ku haƙuri. Zulaiha ta gaya min abin da ya faru na rashin hankali. To don Allah ki yi haƙuri. Shi dama yaro ai sai haƙuri, kuma ita ma na yi mata faɗa, insha Allahu ba za a sake ba. Ta wani zumburo baki tana kawar da kai kafin ta ce to Allah ya sauwaƙe. Ta dubi abin ta ce bari na je, in ba haka ba kafin na kai yara gidan Umma sai na makara. To sai kin dawo. Da miƙe ta fice ba tare da ta sake duban Sa'a ba. Tabbas ya ji haushin yadda ta banzatar da ‘yar uwar tashi, amma baya son ya ja maganar yanzu, don ita ma Sa'an ta iya jan fitina. Insha Allah idan ya dawo dole ya mata magana. Suka ɗan taɓa hira da Sa'a kafin ta ce za ta tafi. Ya shiga ɗaki ya fito da kuɗi ₦5,000 ya bata, ya ce ta yi kuɗin mota. Ya nuna mata ɗakin Zulaiha yana faɗin ki shiga ga Zulaihan tana ciki. Kya ƙara ja mata kunne don ita ma Saudan sai da na mata faɗa.
Don kada su sake aikata haka. Ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, shi ma ya shige nashi ɗakin. Haka ta saka Zulaiha a gaba tana jaddada mata muhimmancin zamanta a gidan. Ki lallaɓa ki ƙarasa karatunki a nan. Don kin ga yanzu mahaifinku, ko ce fa ne sai na yi ciko sannan yake isa. Suturar da kike saka a nan, duba samu zaki ba. Ki lallaɓa har zuwa lokacin da za a yi magana bikinku a nan. Don mu samu yayan naki ya miki kayan aure irin na birni. Tunda idan kika koma can, kin ga sai dai ya ba mu gudunmawa. Idan kuwa kina nan, sai dai mu danƙa masa wuƙa da nama mu koma cikin 'yan gayya. Wannan tsarin ya yi mata ita ma, ko don ta fita kunyar ƙawaye. Gashi kuma gidan mai mata za ta je, ba ta so a mata kayan da ba su da kyau. Don haka ta haɗiye duk wani fushi nata, ta sake ɗamarar zaman gidan. Kafin Abban ya fito suka yi sallama da Sa'a, ta raka ta bakin gate, ta hau mota ta tafi. Bacci yake yi sosai lokacin da wayarsa ta yi ƙara, ya matsitsaka ido ya lalubo wayar. Kafin ya kalli waye mai kiran, sai da ya fara kallon lokaci. Ƙarfe 4:10, kenan saura ƙasa da awa ɗaya a kirawo sallah asuba. Ya dubi mai kiran, Tijjani ne ɗan wajen Aliko. Kafin ya amsa ta tsinke. Ya fara ƙoƙarin kira, kafin ta shiga aka sake kiran shi, da haka ya sauran amsa ya kara a kunne. Tijjani, lafiya dai ko? Wallahi Baffa ne ba shi da lafiya, ga muna har mun kawo shi asibiti. Tuni ya nemi gyangyaɗin da yake a idon shi ya rasa. Ya tashi zaune yana faɗin, subhanallahi. Shi ne baka kira wani ba? Kuna wani asibiti ne? Muna AKTH, ni da shi da Baba Yalwa. An ba mu gado, an yi masa allurai, yanzu bacci yake. To shikenan, ni ma yanzu zan taho insha Allah. Ai za ka iya bari ma ai sallah asuba, tunda yanzu bacci yake yi. Dan Baba ce ma ta ce na sanar da ku yanzu. To, Allah ya ƙara lafiya. Ina nan tafi insha Allah. Ya ajiye wayar, ya dubi Saudawar da ita ma ta tashi ta zauna, tun lokacin da ya fara wayar. Ya ce Baffa ne ba shi da lafiya. Allah sarki, Allah ya ba shi lafiya. Amin. Ya amsa yana miƙewa tsaye. Ni ma alwala zan yi kawai na tafi, idan na je can na yi sallah. Sai da ya kira Mada sannan ya shiga alwala. Yana fitowa ya ƙarasa shiryawa sannan ya fice. A tsakar gida ya tarar da Madu. Nan da nan suka kama hanya. Suna isa Madu ya kirawo Tijjani ya shigar da su ciki. Da yake likita ya ce kada su yi hayaniya, sai Baba Yalwa ta janyo su suka fito, sannan suka zauna a ƙofar ɗakin suka gaisa. Jinin shi ne yake ta hawa tun shekaran jiya. Abba ya ce, yana shan maganin kuma? Wallahi yana sha. Amma ka ga mutum jiya da jinin ya haye ya ƙi saukowa. Ban sani ba ko idan ya farka, da yake an yi masa allurai kafin ya kwanta. Jimawa kaɗan suka jiyo kiran asuba, da haka suka fita don su samu waje su yi sallah, suka bar shi da Baba Yalwa. Jirgin ƙarfe 7:30 Aliko ya biyo daga Legas, da haka kafin ƙarfe 9 yana asibitin. Kuma har lokacin Baffa bai farka ba. Nan suka zauna a waje su da su Abba suna ɗan tattaunawa da hira yaushe gamo. Sai wajen ƙarfe 10 saura Baffa ya farka. Baba Yalwa da ke bakin ƙofar ɗakin ita ta jiyo muryar shi. Nan da nan Tijjani ya kirawo ma'aikatan jinya suka taho da kayan aikinsu. Bayan sun gama gwaje-gwaje, Aliko ya dubi nurse ɗin ya ce, Hajiya, jinin ya sauka? To, yana dai sauka. Ya ɗan sauka kaɗan, amma har yanzu yana buƙatar ya ƙara hutawa. Don haka kada ku masa surutu da yawa. Ta yi masa sallama ta fice. Aliko ne ya fara matsa yana gaida Baffa. Bayan amsa gaisuwa ya fara ƙoƙarin tashi zaune. Abba ya matsa ta ɗaya gefen da Aliko suka taimaka Baffan ya zauna. Ya dafa nan Aliko yana faɗin, sai da Tijja ya taso ka? Ba komai Baffa, ai da yake yau Juma'a, sai ranar Lahadi zan tafi insha Allahu. Ya nemi ruwa aka bashi ya sha. Bayan ya ajiye sake duban shi ce, ka dinga kular min da ƙannanka, kaga dukkansu mata ne, ka ji ko Aliko? Ai ana kula da su Baffa. To Allah ya muku albarka. Allah ya sa wa ‘ya'yanku da dukiyoyinku albarka. Amin. Gaba ɗayansu suka amsa har Baba Yalwa da take zaune akan tabarmar da ke shimfiɗa a ɗakin. Jim kaɗan Baffa ya sake dafa hannun Abu da ke ajiye a gefen gadon, ya ce, Alhajin Allah, baka nemo min ‘yata ba. Ya sunkuya da kanshi idan shi ya fara ƙoƙarin cika da hawaye. A gajiye Baffan ya ce, za a ganta insha Allah, sai dai kawai in ce ka riƙe ta amana. Ya dubi Aliko da Sumada da ke zazzaune a gefe, ya ce, ku dinga jin tausayin matanku, wallahi su ne rufin asirinku. Wata matar ba za ka gane ita ce bangon da za ka jingina a jiki ba, ka ji daɗin rayuwa, sai bayan ta barka. Don haka ku yi haƙuri ku zauna lafiya da iyalanku. Mace idan ta haifar maka ɗa ko ɗaya ne, haƙuri kake da ita, in dai ba wata alfasha ta zo da ita ba. Duka suka yi tsit, ya juya ya dubi Madu ya ce, Madin Kano, za a ga Momi insha Allah, ku ci gaba da addu'a.
Insha Allah Baffa. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ya ba ku arziki da rufin asiri da iyalai na gari. Suka ɗan yi shiru. Baffa ya fara ƙoƙarin zame filo ya kwanta. Madi ya taimaka masa, jima kaɗan likita ya zo ya duba shi. Bayan ya gama gwaje-gwajensa ya ce su fita don Baffa ya samu ya ƙara yin bacci. Da haka duka suka fice, suka bar shi da Baba Yalwa. Nan suka sami inuwa suka zauna gaba ɗayansu, Abba da Madu sai Aliko da Tijjani. Ba su daɗe da zama ba Baba Yalwa ta fito ta same su ta ce ya yi bacci, ai za ku iya tafiya. In ya so zuwa anjima ko Khalifa sai ya kawo mana abinci. Da yanzu kun ga akwai kayan shayi Tijjani ya siyo mana, yanzu zan karya. Aliko ya ce da yake nima ba wani abu na zo yi a kanan ba, insha Allahu idan na je gida mota zan ɗauko na dawo. Ya dubi Tijjani ya ce ka zauna ka taya baba zama, idan na dawo sai ka wuce ka tafi ofis. Suka yi mata sallama suka kama hanya. Aliko ya tafi gidansa na Kano, shi kuma Abba da Madu suka tafi gida. Kafin su zo gidan ma Sauda ta fice don tana da lecture. Ita ma Zulaiha ta tafi makaranta, don haka babu kowa a gidan. Sai da suka gama shirya sannan Abban yake tambayar Madu ya za su yi da abincin Baffa. Nan suka yanke shawara idan an jima kaɗan, Madu zai je ya sayi abinci ya kai musu. Kafin su ƙarasa kasuwa sai ga wayar Tijjani yana kuka, wai Baffa ya rasu yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin ya gama Tijjani ya aje wayar. Sai da ya ji shiru sannan ya aje wayar. Nan da na hawaye wanke masa fuska. Ya dubi Madu, wanda shi ma ya riga ya fuskanci abin da yake faruwa. Ya ce mu koma asibiti Muhammadu. Baffa ya rasu. Ba ni da uba yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya karya kwana suka kama hanya asibitin. Kafin su isa har Aliko ya riga su isa. Cikin yanayi na jimami da damuwa, suka yi duk wasu cike-cike, aka saka gawar Abba a ambulance, aka kama hanyar gida, kowa na kuka babu mai rarrashin wani. Sai da suka isa gidan sannan suka yanke shawarar tunda Juma'a ce, gashi rana ta yi, to a kai jana'izar masallacin Juma'a da ke nan unguwar. Nan da nan kuwa aka bayar da sanarwa. Da yake ranar Juma'a ce, tun kafin 12 ta dawo daga aiki. Suna zaune a ɗaki suna hirarrakinsu yayin da Baraka take duba Facebook a wayarta. Campus ɗin Baba Ƙarami ta zo, wanda ya saka hoton Baffa da rubutu. Bango ya faɗi, Allah ya sa kana aljanna Baffa, Allah ya baka ladan zumunci. Bayan ta gama karanta sai kawai ta miƙa Rabi waya tana faɗin an muku rasuwa fa. Tana gani ta dafe ƙirji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na hawaye fara bin idanta. Sai da ta ɗau lokaci tana kallon hoton tana hawaye, sannan ta miƙa Baraka wayarta ta ce lallai an yi mana rasuwa. Tabbas bangon zumunci da amana ya faɗi. Baraka ta taso daga kan gadon da take a kishingiɗe, ta dawo kusa da Rabi da ke kan kujera tana faɗin Allah sarki, Allah sa ya huta. Ta share hawayenta tana faɗin yadda kika san shi ya haife ni haka yake tattali na. Gashi da zumunci, dan ni duk danginsa Abban Khalifa, ko wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ba sa ƙaunata da yarana, kamar yadda Baffa da zuri'a shi suke ƙaunar mu. Shi kansa Abban jinsa yake kamar ubansa. Allah sarki Baffa. Jimawa kaɗan ta sake share hawaye, ta ce Allah sarki Baba Yalwa, Allah ya baki juriya. Amin. Sai can da aka jima bayan ta nutsu, ta dubi Barakan ta ce za mu iya tafiya kanan da wuri gobe ko? Ƙwarai kuwa, ai insha Allahu ƙarfe 6 ma mun kama hanya. Yauwa, ina so na je ne wa Baba Yalwa gaisuwa da Amina. Ko ban je wa kowa ba, na je wa Baba. Matan nan tana ƙaunata sosai. Allah sarki, da wuri za mu tafi insha Allah. Amma fa sai mun fara zuwa gidan Yaya Shafa, don kar mu je ki ruɗa min yara a gidan makoki. Suka yi dariya, Rabin ta ce sai an jima ma zan kira Mubarak, ya fara sanin inda nake, na ɗan tsara mana shi. Don na san Yaya Shafa da ya Munzali sai sun yi ta mita. Idan ya goyi bayan mu, ba zai bari su sani a gaba ba. Kin san shi ɗan ɗan daru ne. Ta yi dariya ta ce na waje na kenan, za ki sa ya min hayaniya kenan. Ɗan ƙanina, don na san sai ya yi. Suka sake yin dariya. Yaya Munzali ne na farko a wajen iyayensu, sai Yaya Shafa, daga ita sai Rabi, sannan Mubarak ɗan auta. Tun suna yara yake da son girma, don haka kullum cikin faɗa yake da Rabi akan cewa ita ce ƙanwarsa. Daga baya ma da ya fita girma, haka ya dinga cewa abokansa ƙanwarsa ce. Bayan da aka dawo da su Baraka gidan kuma, sai ya ce to ya yarda, Rabi ta girme shi, amma dole Baraka ƙanwarsa ce. Da yake ita Rabin shekara 1 ta ba Baraka. Haka suka taso kullum drama, da haka in Baraka tana sa tsokanar shi, sai ta ce ɗan ƙanina. Yanzu da suke shirin zuwa Kano, sun san tabbas sai sun sha faɗa, musamman a wajen Yaya Shafa. Duk da ba wani sabon abu ba ne, Amma suna buƙatar Mubarak ya goyi bayansu. Musamman da yake shi in ya tashi rigimarsa har yaya Shafa da yaya Munzalin saurara masa suke yi. Baraka ta nisa ta ce gobe akwai dirama. Sai can bayan sallar la'asar suna zaune suna hirarsu, sannan Rabi ta kira Mubarak. Ta sa waya a hands free. Assalamu alaikum. Ta yi masa sallama bayan ya amsa wayar. Ya ɗan yi shiru kamar yana sauraron ta. Ta ƙara magana, sai kuma ya fara amsa sallama kamar mai koyon karatu. Wa alaikumus salam. Rabi? Na'am, Aban Sabir. Mamakin shi ya ƙara tsananta, ya ce, Rabi, daga ina kike kira na don Allah? Dariya Baraka ce ta bashi amsa. Ya ce, Baraka ce take dariya? La ilaha illallahu. Amma matan nan kun raina mana hankali. Yanzu dama duk abin nan kina gidan Baraka kuke raina mana hankali? Barakan ta bashi amsa tana dariya. To da kai mai kazata? Muna tare babu inda ta je. Ya yi shiru ya kasa magana. Rabi ta karya shirin. Kana ji ko? Ai gobe za mu zo kana. Na ga Baffa ya rasu. Insha Allahu zan je gaisuwa. Wallahi kuwa, ai yayi Munzali da shi aka yi jana'izar. Ni ma da ranar Lahadi zan je, amma insha Allahu gobe zan taho, sai mu haɗu a gidan Yaya Shafa. Baraka ta ce yau ɗan ƙanina sai mun haɗu. Rabi, muna haɗuwa ki fara bani haƙuri. Idan ba haka ba, za mu dambace da Baraka. Da ya dariya ta ce ni kan ai sai dai in matsa ‘'ya'yanku su raba ku. Shi ma dariya ya ce amma gaskiya kun tayar mana da hankali, kuma kun ɗauki alhakinmu. Kusan kwana 40 ba ku bari mun huta ba? Ke Baraka har da wani zuwa jaje? Sai kun nemi yafiyar mu wallahi. Suka kyalkyale da dariya. Rabi ta ce kada ka gaya musu ka gani. Ka bar su kawai goben ma haɗu. Wato sai kun ƙara musu kwana ɗaya na gashi kenan. To zan duba na gani. Dan da ya faɗa haka sun san ba zai faɗa ba. Baraka ta ce idan fa muka je goben za mu dawo tare da Bibi ne. Da mamaki ya ce a me kuma Rabin za ta da ta yi a Jigawa? Ai ko ba za ta koma ɗakinta ba, sai ta zauna gidan Yaya Shafa. A'a mu nan za mu taho, ai kaga cewa ya tafi ce masa a gida. Sai dai kuma a zauna a maida magana. In ya nemi afuwa, a duba a gani. Ai ba neman kai muke da ita ba. Kuma fa haka ne, don wallahi ko ni ya bani haushi sosai. Ka kori mace da azumi sai ka ce wani jahili? To ai shi ne, dama yanzu idan mun je ba wajen shi ta je ba, kawai ziyara muka kai, gashi nan kowa ya san inda take yanzu. Amma fa Usman sai ya yi biko, in ta yadda ta koma, idan ba ta yadda ba kuma a murɗewa auren wuya tunda yanzu yana da amarya. Insha Allahu ba ma za a murɗe masa wuyan ba, amma dai kam sai ya yi biko. Yauwa mutumina. Suka yi sallama suka aje waya. Rabi ta dubi Baraka suka tafa. Ta ce kin ga yanzu da ƙarfi na zan je. Na san ko su ya Shafa sun takura min, Mubarak zai shigar min. Haka ne. Daɗin da Mubarak ya ji da ya samu Rabi, jiya kamar ya tafi Jigawan yanzu. Gashi ya yi musu alƙawarin ba zai gaya kowa ba, da yanzu zai kirawo ya yi mishi albishir. Har ya ɗauki waya zai kira matar shi Anta waya sanar da ita, sai kuma ya tuna. Yaran shi suna waya sosai da suka lifa. Da haka idan ya gaya mata, sai ta gaya wa yaran. Ba mamaki kuma kafin gari ya waye, labarin ya isa Kano. Da haka shi kaɗai yake ta walwala da jin daɗi, bakinsa yana ƙaiƙayi, amma babu halin ya faɗa. Sai da dare kafin su kwanta, Baraka ta kira ya Shafa ta sanar mata za ta zo gobe wajen ƙarfe 10. Idan za ta samu lokaci tana so su je gaisuwar Baffa tare. Ta ce mata tana da aiki amma za ta ɗauki excuse, da haka su haɗu a gidanta. Dan Mubarak ma da ya Munzali ɗin nan za su haɗu su je tare, duk da ita da Munzalin sun je. Suna idar da sallah asuba suka fara shiri. Wajen ƙarfe 6 saura, direban Baraka wanda ya kai ta Kano ya iso gidan. Sai da suka shirya tsaf sannan suka zauna shan shayi a falo, suna yi suna hira. Zara ce ta sako daga sama inda ɗakinta yake. Bayan ta gaishe su ta ce inna, fita za ku yi? Eh, kin manta jiya na ce miki za mu je Kano? Cikin yanayi na shagwaba ta ce la, inna ai na zata sai da yamma, shi yasa na kwanta bacci, bar kawai na sa kaya sai mu tafi. Baraka ta kalle ta cikin mamaki ta ce au, dama na ce da ke za mu je ne? Da langabe kai alamar magiya. Inna ko jaka ma sai na riƙe miki fa, baki taɓa zuwa da ni Kano ba, haba innata. To ai biki shirya ba, wani zuwan ma je da ke. Ta dawo kusa da Rabi ta kwantar da kai a kafaɗarta ta ce inna, ai da ni zaki je ko? Ta kalle ta da gefen ido tana murmushi ta ce eh, je ki shirya maza ki taho mu tafi. Da gudu ta nufi benen don ta je ta shirya, Baraka ta dubi Rabi ta ce kin san daɗewar da take yi a wanka kuwa? Ai sai mun kusan azahar ba mu tafi ba. Ta jiyo kafin ta gama hayewa benen ta ce ba ma sai na yi wanka ba inna, riga kawai zan canzo. Kafin minti 10 ta sako tana ɗauke da wayarta Ta ɗauki jakar Momi tana faɗin, "Inna, bari na riƙe miki jakar, sai na sa wayata a ciki." Ta buɗe jakar ta jefa wayar tata. Bayan ta rufe ta miƙa hannu ta ce wa Baraka, "Inna, ke ma kawo sai na riƙe mana duka." "A'a, ɗaya ta ishe ki, mu je kawai." Ƙarfe 6:15 suka ɗau hanya suna ta hirarrakinsu. Sai da suka shiga garin Kano sun kusa ƙarasa gidan ya Shafa, Rabi ta kira Mubarak a waya. "Mu fa mun iso Kana, mun ma kusan gidan ya Shafa. Sai yaushe za ka taho?" "Ai ni ma ina cikin Kana, ba jimawa zan ƙaraso insha Allah." "To sai mun haɗu." Wai, abokan hira, ga fa Momi nan shigowa Kano. Kuma kamar yadda Anti Baraka ta ce, suna gab da shigowa. Me kuke tunani? Ya haɗuwarta da ‘ya'yanta zai kasance? Ya haɗuwarta da shi kansa abban zai kasance? Shin za su haɗin ma? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.